Amma kuma duk abin da za ku yi, ku yi dan Allah. Duk wannan fada'il da ake faɗi, duk wannan daraja da ake faɗi, duk wannan abin da ake faɗi na ilimi da gafara da aljanna ga mai yin sa, in mutum bai yi dan Allah ba, wannan abin da ake faɗi fa ba zai samu ba. Mutum ya kyautata niyya. Hadisi guda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mana duk mutumin da ya nemi ilimi ba dan Allah ba, ko dan a ce masa malami shine manufarsa, ko dan shi jayayya da malamai, ko dan shi rudar da jahilai yayi musu da su, Annabi yake cewa Allah sai ya shigar da shi wutar ran tashin kiyama. Niyyar sa kurum haka ne. Kenan mu kyautata niyya, mu san cewa ibada ce, mu san cewa abu ne da zai kai mu aljanna, amma fa sai mun tsarkake. Shi yasa daga cikin magabata yake cewa babu hasararre kamar mutumin da zai hasarar lokacinsa. Mutum shi hasarar kwakwalwarsa, mutum ya bada lokacinsa, ya baro aikinsa, ya baro lamurransa, ya sha wahala, ya hana idanun shi kwana wajen muraja'a, wajen nazari, ya tai wajen karantarwa, kuma a ce ba dan Allah ya yi ba. Babu hasararren da ya kai haka. Kenan wannan abin da ya kama wannan makaranta shine neman ilimi da sabke wajibi da Allah madaukin sarki ya wajabta mana, da kuma yunkuri wajen neman samun lada. Kenan mu kyautata niyya, mu kyautata niyya. Wanga ya baro shagon shi, wanga ya baro aikin shi, wanga ya baro gidan shi, wanga ya baro kazakin shi. Me muka zo yi? Dan mu samu ilimi kuma mu samu lada, mu samu aljanna. Abu na gaba shine hankuri. Babban al'amari kenan. Dole sai mun yi hankuri fa. Neman ilimi yana buƙatar hankuri, sai mutum ya dage da hankuri, sai mutum ya dage. Kadiba Annabi Musa alaihi salam, annabin Allah ne, amma Allah sai ya aje wani bawa wanda yake bai kai darajar annabin Musa ba, amma Allah ya ba bawan Allah nan ilimi wanda annabi Musa bai da. Wanda sai da Allah maɗaukin sarki ya tura shi wajen shi wannan bawan Allah dan annabi Musa ya je ya samo ilimi wajensa. Amma annabi Musa da ya je ya haɗu da jarrabawa daban-daban, ya haɗu da wahala, sai da yake cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba, yake cewa wallahi a cikin wannan tahiya na haɗu da wahala, mun haɗu da musifa. Wace tahiya ce? Tahiya ta neman ilimi. Akwai wahala. Kana shagonka, kana wurin aikinka, sai lokacin zuwa makarantar nan shi sai ka yi hankuri, ka dage, ka liƙe, ka baro, ka bar hirar, ka kamo hanya. Hira ta yi daɗi fada a ka ciki a taho makaranta, yau karatu muka yi hawa. To sai an yi hankuri, kuma sai mutum ya haɗu da al'adha, sai ka ta haɗuwa da al'adha minan nasu, cutarwa, wani ya cutar da kai, wani shi faɗa ma magana ba daɗi, wani shi kaza, duk sai mutum ya yi haƙuri.